Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani fitaccen ɗan ta'adda da aka kama a ƙasar Colombia mai suna Alias Nias. Fitaccen ɗan ta'adda ne a ƙasar Colombia wanda ya shahara wajen kisa ta ɓoyayyar hanya. Ɗan ta'adda ne da yake jagorantar ƙungiyoyin ta'addanci suke kai hare-hare a cikin jihar. Yaro ne matashi, ya gurɓace, ya rasa tarbiyya, ya taso a mafi sharrin yanayi da ya buwayi kowa, ya zama abin tsoro. A zargin da ake, ya kashe aƙalla mutum 50 ta hanyar wato irin kisan nan da ba a san waye aikata ba. Duka waɗannan mutane ana hasashen ya ƙidaye su, ya lissafa su, ya rubuce su a wajensa, ya riƙa bin su ɗaya bayan ɗaya, serially yana kashe su. Banda wannan da wasu miyagun laifuffuka da suka haɗa da tsintar wasu gawawwaki a cikin jaka a mararraba hanya, ƙarshe aka gano shine wannan aika-aika. Wannan wani irin ɗan daba ne haka, wani irin ɗan ta'adda ne Alias Nias a ƙasar Colombia wanda ya buwayi mutane, addabi mutane, kuma ta aka yi aka kama shi? To sai dai wani abu mai ɗaura kai game da kama shi wannan ɗan ta'adda shine yanda rigar da aka same shi da ita yana sanye da ita, rigar wata mawaƙiya ta Amurka mai suna Taylor Swift, wato 1989, kamar da kuke gani a cikin wannan hoto. Wannan ita suke cewa Taylor's version, kamar riguna ne da ita wannan mata take sa, ita wannan mawaƙiya mai suna Taylor Swift take sa. To ya sa rigar ta mai lamba wato 1989 kamar yadda yake rubuce, kamar shekarun haihuwarta ne ita wannan mawaƙiya a jiki, wato tana da kimanin shekaru 36 kenan a duniya. Ala ayyi halin, kasancewar an kama shi sanye da rigar da take ɗauke da tambarinta ya ɗauki hankali. Me yasa ya ɗauki hankali? Kuma wannan yana cikin dalilan da suka sa labarin sai trending a duniya. Akwai tsokacin da zamu yi akan wannan idan mun zo kan gabar. Wannan shiri ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mu bashi lokaci, domin akwai darasi a ciki game da wato miyagun laifuka a ƙasar mu Najeriya da hanyoyi waɗanda jami'an tsaro ke bi domin zaƙulo masu laifi, domin za mu ji irin bajintar da jami'an tsaron Colombia suka yi wajen kakkaɓe wasu 'yan iska da shi wannan yana ɗaya daga cikinsu a cikin ƙasar, wanda wannan zai zama darasi ga jihohi irin su Kano inda 'yan ta'adda, 'yan daba suke addabar al'umma. Na'am, suna ƙoƙari matuƙa jami'an tsaronmu wajen kakkaɓe su. To amma salon da waɗannan suka bi ya bani sha'awa. 'Yan sandan Colombia sun nuna wata irin ƙwarewa da wata irin jarumta. Ƙasar Colombia muna da masaniya ƙasa ce a South America, kuma wato kudanci na Amurka, kuma tana cikin shahararrun ƙasashe kamar da kuka sani. Da haka tana cikin ƙasashe na ainihin Turai, ko kuma in ka so ka ce wato ƙasashe na yankin wato Amurka ɓangaren South America, waɗanda suke kusa da tekun Atlantika wanda muke makwabtaka da shi. Kamar da na taɓa faɗi, idan za a je Turai ta ruwa, za mu je ciki South America ne, sun fi kusa da mu sama da North America. Kamar da kuke, North America sun fi kusa da Turai ta cikin ruwa, mu kuma mun fi kusa da South America ta cikin Atlantic Ocean. Ala ayyi halin, za mu yi tsokaci game da Alias Nias, fitaccen ɗan ta'adda wanda ya addabi kowa a cikin ƙasar Colombia. Daidai da rahotanni da bayanai da jami'an tsaron Colombia suka tattaro game da Nias, sun gano cewa Nias wani fitaccen ɗan ta'adda ne a cikin ƙasar Colombia wanda ya fara aikata miyagun laifuka tun yana da kimanin shekaru 13. Bayan ya tasa, ya riƙa aikata ayyuka na daba kala-kala, ya haɗe da wasu ƙungiyoyin ta'addanci har sai da ya zama shine jagorar waɗannan ƙungiyoyi. Sun haɗa da El Mesa da wata ƙungiya mai suna Los Cotenos da sauran wato ƙungiyoyi gangan da ta'addanci da yake jagoranta. Nias ya shahara wajen miyagun laifuka da suka haɗa da safarar miyagun ƙwayoyi, mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba, banda haka yana ainihin da mummunan tarihi na aikata mummunan kisan kiyashi, a kisan gilla akan ɗaiɗaikun mutane masu yawan gaske a cikin ƙasar Colombia. Shi dai wannan matashi mai suna Nias ko kuma Alias Nias ya taso ne a wani gari mai suna Bello, kamar dai sunan Bello da muka sani namu na Hausa. So a nan aka haife shi, a nan ayyukansa suka taso, da ƙarshe ayyukan ta'addancin suka gawurta, suka faɗaɗa zuwa wasu jihohin, har sai da suka tike zuwa babban birnin ƙasar Colombia, Bogota, inda a nan ne inda ya maida markazi, headquarters, nan ce cibiyar ta'addancinsa, kuma ya addabi faɗin jihar, inda aka yi ta samun gawawwaki.
Ba tare da an san ma waye ke aikata kisan ba a wasu lokutan, yayin da wasu kisan da ake aikatawa zargi mai ƙarfi yake tabbata cewa yaransa su suke aikatawa. A taƙaice, ayyukan daba da ta'addanci duk inda suka shiga a duniya sai sun janyo salwantar rayuka, sai sun haddasa fitina. Da haka bai kamata hukuma ta sakaci da lamarin 'yan daba da sauran 'yan shaye-shaye da 'yan ta'adda ba. Tun da farko, bayan yawaitar kashe-kashe da ƙorafe-ƙorafe a cikin faɗin ƙasar da yawaitar ayyukan daba, rundunar 'yan sandan jihar ta wato Bogota ta Colombia sun fara bincike na musamman domin tattaro bayanan sirri game da ɗaukacin 'yan ta'adda waɗanda suke addabar ƙasar. Ƙarshe bayanansu ya tabbatar musu da cewa ƙungiyar El Mesa, wacce Niyas yake jagoranta, ita ce mafi hatsarin ƙungiyar ta'addanci, ita ce mafi hatsarin ƙungiyar daba wacce take addabar al'umma a cikin ƙasar. Bayanan sirri ya tabbatar musu da cewa suna wato safarar makamai da miyagun ƙwayoyi, sannan suna amfani da wato taksi na haya, direbobin taksi. Suna da direbobi waɗanda, kamar da kuke sanin duk inda 'yan ta'adda suke ba rabuwa da informant, to suna da direbobi. Sau nawa jami'an tsaron mu suke kama direbobin da ke kaiwa 'yan ta'adda man fetur, suke kai musu ma makamai a wasu lokutan? To su ma suna amfani da irin wannan damar. Suna da wasu direbobi masu hayar taksi, nasu ne, mutanen su ne, waɗanda suke musu safarar miyagun ƙwayoyi, su kawo musu da makamai. Sannan an gano suna amfani da wasu gidajen haya da suke kama na wucin gadi. Ba sa yadda su tsaya a gida ɗaya, suna kama haya ne na 'yan wasu satuttuka, wani gurin su kama na 'yan watanni. Suna amfani da wato waɗannan gidaje da waɗannan motocin haya wajen safarar miyagun makamai da miyagun ƙwayoyi. Idan aka shigo ta cikin taksi da waɗannan miyagun makamai a ɓoye cikin kaya, za a kawo musu su adana a cikin waɗannan gidaje. Bayanan sirrin jami'an tsaro sun tabbatar musu da cewa bayan adana waɗannan kayayyaki a cikin waɗannan gidaje a zaman wucin gadi da suke a cikin gidajen, za a fitar da su waɗannan, sukan fitar da waɗannan kayan laifuka, musamman waɗannan miyagun makaman, su je su rarraba su a gurare mabambanta. Bayanan sirri sun tabbatar da cewa sukan kai irin waɗannan makamai su ɓoye a motofax, guraren da ake ajiye motoci, ba tare da an san sun ajiye makami a wajen ba. Idan suka niyyar ta'addanci, za su shigo gurin ne ba tare da wani makami ba, sai dai su ɗauka inda suka ajiye, sannan su aiwatar da aikin ta'addancinsu. Haka zalika, kwalbatoci da ke gefen tituna, an gano cewa sukan yi amfani da su wajen ajiye makamai a gurin da suke so su kashe wani a hanyar da suka san yana wucewa, wanda zai ta'addancin zai iya zuwa ba tare da ya ɗauki wannan makami ba, sai ya zo gurin ya fito da shi, ya ɗauko shi daga inda ya ajiye, aikata laifin, sannan ya fice ba tare da an ainihin tantance cewa ba ya aikata ba. Haka zalika, sukan yi gangami su je su yi a irin waɗannan ayyukan ta'addancin a gurare daban-daban. Haka zalika, an gano har da club club duka suna cikin guraren da suke zuwa su dasa makamai, ƙarshe su je su yi ayyukan ta'addanci. Wannan shine salon su. Duk da irin dabarun da suke amfani da su masu wahalar ganowa a ganin su, jami'an tsaro na ƙasar Colombia da ƙwarewarsu sai da suka tattara bayanai tsaf game da su waɗannan halittu na 'yan ta'adda, 'yan daba, waɗanda ake ce musu El Mesa. Sun ce fitattun 'yan daba a cikinsu, waɗanda su ne mafi hatsari, waɗanda su ne kusan manyan, kimanin mutum 23, har da shi wato Niyas, wato alias Niyas, har da shi a ciki. Bayan tace sunayensu da ainihin bibiyarsu da karantar kai komansu game da tattaro da bayanai, a cikakken bayanai game da daga ina suke, ina suke zuwa, su waye iyayensu, mecece sana'a, ko aka san haka, ya suke gudanar da ayyukan. Bayan duka wannan, sai jami'an tsaro suka fara ainihin wato ko aikin samame domin kame. Sun ci nasarar kame waɗannan 'yan ta'adda a cikin unguwanni mabambanta. Banda su ma an kama wasu da yawa, duka 'yan daba ne, amma waɗannan su ne mafi hatsarinsu. To, abin da ya ɗauki hankali game da Niyas, a lokacin da jami'an tsaro suka kama shi, an same shi da rigar wato Taylor Swift, mawaƙiyar Amurka, wacce muka ce mawaƙiya ce da take da kimanin shekaru 36, kamar da ke rubuce a jikin rigarta da aka same shi da ita, wato Taylor bashin nata, wato akwai an rubuta shekarar haihuwarta 1989. Wannan ya ɗauki hankalin mutane, ya kuma janyo cece kuce. Duka hankali ya raja akan rigar Taylor Swift ce a jikin Niyas a lokacin da aka kama shi. Me alaƙa shi da ita? Sai dai wannan ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne, kasancewar duk inda 'yan ta'adda suke, duk inda 'yan iska suke, ba su da wanda yake ɗebe musu kewa irin mawaka. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa waƙa ta zama abin zargi, ina nufin waƙa da kiɗa galibi a cikin addinin Musulunci, saboda galibi zaka samu dukkan 'yan ta'adda da 'yan iska suna da alaƙa da mawaka.
Duk inda wani fitaccen ɗan ta'adda yake, ko wannan 'yan ta'addan dajin da suke addaban mu, zaka tarar ba sa rabuwa da jin waƙe-waƙe a cikin wato ko wayoyinsu da rediyoyinsu, suna da alaƙa sosai da mawaƙa. Haka zalika karuwai da 'yan giya, duk inda ka je ga gidajen karuwai da gidajen giya, zaka ga ana kunna waƙoƙi na wasu shahararrun mawaƙa. Haka yake, da haka ɗabi'ar su ce, ba abin mamaki bane ba dan an samu ɗan ta'adda sanye da rigar wata mawaƙiya. To amma kuma hakan ya ɗauki hankali, ya janyo cece kuce mai girman gaske. To wannan me yake nunawa? Akwai darasi a cikin hakan, shine yana nuna mana yadda mutane suka lalace, yadda mutane suke ɗaukar yanayin wato sha'anin celebrities, musamman mawaƙa da 'yan fim, da ƙima sama da ƙa'ida. Na ga wani ya rubutu kwanaki yana magana akan hotuna ne aka haɗa, ga mutum yana bacci. Hoto na sama an rubuta bacci, na ƙasa an rubuta shi still dai yana bacci, sai dai an rubuta labari kamar haka: an 'yan ta'adda sun kai hari, sun kama kashe mutane adadi kaza. Sai kuma jeri na gaba, shi kuma sama shi ma bacci yake, na ƙasa kuma aka nuna gashi ya buɗe baki ya reaction, shi kuma sai aka rubuta na sama bacci, ga hotonsa yana baccin, na ƙasansa kuma sai aka sa gashi na reaction, kuma aka rubuta labarin cewa waɗan fim wane zai ƙara aure. Wannan ya nuna wawancin mutanenmu. Idan labari ya zo musu game da matsalar da take damun su, ba za su yi reaction ba, ba za su damu ba, amma ana ba su labarin wani ɗan fim ko wani abu sai su rugo da gudu. To wannan matsalar, magana ta gaskiya, ba iya Najeriya bane, kun gaje gashi a ƙasar Colombia. Matsalar da take addaban mutane, waɗanda suke kashe-kashe a cikin ƙasar an kakkama su, an kama jagoran su, wannan bai ja hankalinsu irin yanda rigar wata mawaƙiya da ya sa a jikinsa ta ɗauki hankalinsu ba. Kenan Allah ya jarrabe mu a wannan lokacin da karkatan mutane zuwa ga celebrities, musamman 'yan fim da mawaƙa da sauran 'yan ƙwallon ƙafa, sama da ƙa'ida. Wannan kuma yana cikin wato fitintunin ƙarshen zamani. Bisa wannan nake cewa baya daga cikin hikima, babu ya daga cikin hikima mutum ya mayar da hankalinsa wato galibi wajen kallon fina-finai da sauraron waƙe-waƙe. Mutum ya ƙoƙari ya mayar da hankalinsa kan abubuwa masu amfani. Ko da zai saurari waƙe-waƙensa, zai kalli fina-finansa, ya zama yana kallon su ne kawai a wani ɗan lokaci iyakantacce, a matsayin wani abu da yake na nishaɗi, a matsayinsa na ɗan adam ajizi da ba zai iya mai da kansa wato mala'ika ma'asumi ba, dole ba zai rabu da ɗan kuskure ba. In son samu ne mutum ya kiyaye. To idan har mutum zai kalla, to kada ya zama to shine abin da ya ɗora rayuwarsa akai. Bala'in da ya samu mutanen mu yanzu, kusan akwatin talabijin, tashoshin fina-finai, nan suke koyo komai, nan ne suke rayuwa, komai a nan suke. Sai kuma ainihin masu bin short videos a social media, su ma nan suke ɗauko komai, ba sa ɗaukar abubuwa na rayuwarsu da kima. To duk wanda rayuwarsa ta zama haka ba zai zama samu ci gaba ba. Al'umma za ta faɗa cikin ƙasƙanci matuƙar ta shagala da wasa sama da abin da yake da amfani. Ala ayyi halin, mutane hankalinsu ya raja game da kama wato shi wannan ɗan ta'addan Yas da rigar Taylor Swift, mawaƙiyar ƙasar Amurka, wanda haka yake nuni da lalacewa da ƙaramar ƙwaƙwalwa ta wasu cikin mutane. Kuma wannan bai taƙaita akan mu ba, har a ƙasashen Turai, a yammacin duniya, ana samun wato irin masu waɗannan ɗabi'un na ainihin mai da hankali akan wargi sama da mai da hankali akan jadda, abin da yake shine asali, shine abin da zaka amfana. Kada ɗan adam ya zama sakarai, lokacin sai zama ba shi da amfani. A ɗazu na saka muku, ina ji jiya ne na saka wani wasu baituka na wata mawaƙiya da ake ta Majidatul Rumi, da ta ɗauko daga maganar wani Abul Qasim At-Tunisi, wani mawaƙi ne. Baitukan suna da muhimmanci, suna da muhimmanci. Rubutaccen waƙa ce sai ta rera ta. Akwai saƙo sosai ga mutane. Farkon matashiyarta tana magana cewa wato alan had wasir fi sabilil haya, ka tashi ka bi hanyar rayuwa, faman nama ko wa man nama lam tantazirhu haya, duk wanda ya bacci rayuwa ba za ta jira shi ba. Hakika wannan duk da waƙa ce da ta shafi yanci, tana magana akan yanci, kar mutum ya yana magana akan yanci, kada mutum ya miƙa wuya ga makiya waɗanda za su mai da shi bawa, domin asali Allah ya halicci ɗan adam kamar tsuntsu, yana da yanci ya tashi nan ya je can ya faɗi abin da yake so, yana da wato hurriyatu ta'bir, yana da yanci na ya je nan, fundamental human right, ya je can ya walwala, duk abin da take ishara kenan. Amma kaskanci ne mutum ya miƙa wuya ga wanda ya san sarƙa za su ƙuƙumi za su sa masa. Kamar waƙar an yi ta ne akan alaƙar Larabawa da ƙasashen Turai yadda suke miƙa kansu ana azabta, amma dai matashiyar waƙar alan had wasir fi sabilil haya faman nama lam tantadhirhu haya, ka tashi ka bi hanyoyin rayuwa, wanda ya bacci wato rayuwa ba za ta jira shi ba. Wannan saƙo ne mai muhimmanci, saƙo ne mai muhimmanci, shi yasa na sa a status.
Wannan kuma ni ban karkata ga waƙe-waƙe ba, sai dai wani lokacin har a waƙar kakan ci karo da wani abu mai fa'ida, sai ka ɗauka, sai ka ɗauka. To amma su irin waɗannan ba wai sun gina rayuwar ne galibi akan jin waɗannan waƙe-waƙe, galibi kuma suka samu ba waƙe-waƙen da suke ɗauke da wani saƙo ba ne. Da haka yana daga cikin sababba na rushewar al'ummar mu shine yin abubuwa ba tare da manufa ba. Hatta waƙe-waƙen da suke ji ba suna ji ne da wata manufa irin wacce ya kamata a ce ɗan adam ya saurari wata magana, sawa'un rubutacciya ce ko wacce aka rera ce, tsararren zance ne ko akasin haka, kawai don ya ɗauki wani darasi a ciki. Ba su da wannan lissafin. Kawai su shagala da gafala da abubuwa dai da yawa na shiriri ta shi yake ɗauka su. Wannan ne yasa zaka tarar cewa al'umma ba za ta ci gaba ba, sai dai ta riƙa ci baya. Da haka wannan matsalar ta social media a yanzu na mutane su karkata ga wani celebrity yayi wani abu a lokacin daga abu mafi muhimmanci sai a yi watsi da wannan, wannan ba a iya Najeriya ba ne. Sai dai in ka duba zaka tarar ƙasashen da hakan take faruwa a cikin su, mutanen ƙasar kusan suna ɗan kamanceceniya da irin mu 'yan Najeriya ɗin. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu koma batu na gaba, shine darasi game da jami'an tsaro. Na ambaci cewa jami'an tsaron mu suna da ƙoƙari, suna bin matakai na kama 'yan ta'adda, domin duk matakan da na ambata 'yan sandan Colombia sun yi, haka ne da 'yan sandan jihar Kano suke wajen tattaro irin waɗannan. So nawa muke ganin jami'in hulɗa da jama'an 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya tattaro su mutum wajen 200 ma, wani lokacin an bi su an tsuntsunto su. To da haka suna da wannan ƙwarewar. To amma wani darasi ne ya kamata a ce an ɗauka a cikin na Colombia? Darasin da ya kamata a ɗauka shine duk wanda aka kama daga cikin irin waɗannan ya tafi kenan, domin su da suka kama kamar izuwa yanzu ba mu ji cewa wani ya fara zuwa da nufin ya beli ko wani abu makamancin haka ba. Da haka mu ma kyautuwa a ce a rufe ƙofar belin irin waɗannan mutane, ko da yake 'yan sanda suna da ƙorafin wani lokacin daga sama ake zuwa sai sun kama, sai kaga ana zo ana kamun kafa galibi da wasu manya, ana so a tirsasa jami'an tsaro su saki waɗannan masu laifi. Da haka waɗannan adadi na 'yan iska da aka kamo a ƙasar Colombia, haka na nufin an kawo ƙarshen ta'addancin su a cikin ƙasar, domin na tabbata ba sakin su za a yi ba, ba ƙyale su za a yi ba. Haka ya kamata a riƙa yi duk inda ake faɗan daba, ake kashe mutane, ake abubuwa, in aka tsunto kamar da ake zuwa a kamo su, to kamata a ce su tafi kawai, su tafi kenan. Akalla ko da za su dawo a ɗauki wasu shekaru masu yawa, shekara 20, 30, lokacin da yaro in ya dama ba zai ƙara tunanin wata daba ba, lokacin girma ya zo, hankali ya zo masa. A can ɗin za su iya koyo sana'o'i da abubuwa, wataƙila su zama masu amfani a cikin al'umma. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.